Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Cike da nutsuwa ta shiga ɗakin yayin da zuciyarta ta tsananta bugawa, fargaba abin da zai biyo baya take yi don bata san laifin da ta yi ba yasa ake kiranta. Gefe kaɗan ta tsuguna haɗe da sunkuyar da kanta ƙasa, zuciyarta na tsananin bugawa, ta buɗe baki a hankali ta ce, "Gani ranki ya daɗe, an ce kina nema na." Hajiya Zainab wadda ke gefe ta kafe Fatima da idanu tun da suka shigo take binta da kallo har ta nemi waje ta tsuguna. Kallon yadda kayan jikinta suka yi makal-makal take yi saboda datti, sannan ta mai da dubanta ga fuskarta wadda take a sunkuye ta kafe ta da ido. Shigowa ɗakin ya sa dukkansu suka ɗaga kai suka kalli waye ya shigo. Babu ko sallama bare neman izini, haka ta faɗo musu tamkar sauka a rado. Dija ma bata damu da waɗanda ke wajen ba, don ba ta so take yi ba. Fatima kawai take so ta ciwa mutunci gwargwadon iyawarta saboda yadda idanunta suka rufe. Tsaye ta akan Fatima haɗe da riƙe kwankwaso, jikinta har rawa yake yi saboda masifar da ke cinta. "Na aika a kira min ke, shine kika dawo min da yar saƙon kika ce ba za ki zo ba ko? Saboda ni na yi kama da sa'ar ubanki ko? Shegiya har ta kai matsayin da 'yar sunna za ta kira ta ta ce mata ba za ta zo ba, ko kuwa aikin bautar da kike yi an yanta ki ne?" Cikin tsawa take yi mata magana. Buɗe baki Hajiya Karama da Hajiya Zainab suka yi suna kallon ikon Allah. Da ƙyar Fatima ta haɗiye wani mugun yawo da ya taru a bakinta na baƙin ciki, sannan ta ce cikin sanyin murya, "Ki yi haƙuri, lokacin da kika aika a kira ni, an riga da an gaya min cewa Hajiya tana kira na. Shine na ce mata ta je ta gaya miki cewa idan na zo na gama wannan uzurin, ke ma zan zo in yi miki naki." Finciko ta Dija ma ta yi ta baya ta faɗa a ƙasa. Da sauri Hajiya Zainab ta miƙe tsaye cike da masifa ta ce, "Dakata marar kunya, ki bari idan ta zo sai ki yi mata cin mutuncin da za ki yi mata, amma ba a gaban mu ba. Wallahi tun da rashin kunyar ki ta kai ki shigo mana ɗaki babu sallama, sai na yi maganin ki. Sannan ki rufe idanunki kina ƙoƙarin ciwa 'yar mutane mutunci. Ba ki isa ba, kin yi kaɗan wallahi Khadija. Ai mafarki na bai taɓa bani cewar fitsara ki da rashin kunya ki ta kai haka ba. Dan haka ki ɓace min da gani tun kafin nawa borin ya tashi in sauke shi a kanki." Takaici ne ya lulluɓa Dija ma, wani kululun bakin ciki ne ya zo ya tokare mata wuya wanda ya sa idanuwanta suka rufe rub saboda tsananin ɓacin rai cikin abin da Hajiya Zainab ta yi mata a gaban Fatima, amma duk da haka bai hana ta buɗe baki ta yi magana ba. "Ummu, ƙarya take yi, tun ɗazun na aika a kira ta ta ki zuwa saboda ni ta raina ne, ta mai da ni sa'ar uwarta, shi yasa nake so in nuna mata ƙarshen ta. Da kika aika a kira ta bata zo ba, sai kika shigo mana, ko arzikin sallama ba mu samu ba, ballantana ta gaisuwa ko daga ni har uwan mijin taki. Anya Khadija, wannan halin naki ba za ki canja shi ba kuwa? Rahina ta yi miki muguwar tarbiyya da sai kin yi da na sani marar amfani a rayuwarki nan gaba. Ki ɓace min daga gani tun ban gaggaura miki mari ba, marar kunyar banza kawai." Jiki a sanye Dija ma ta juya ba tare da ta ce komai ba, zuciyarta na yi mata suya da raɗaɗi. Ba ta da wani damar ɗaukar hukunci a gaban Ummu saboda sanin halinta, ba ta ɗaukar raini. Ta fice cike da takaici da ɓacin rai. Maimakon ta yi sashin da friends ɗinta suke, sai kawai ta yi sashin Hajiya. Juyawa Hajiya Zainab ta yi tana zazzaga masifa, "Wallahi wannan yarinyar da ake shirin aurawa Kabiru an haɗa shi da babban aiki domin ba ta da tarbiyya ko kaɗan. Tun suna yara na san halin Dijama, ba ta laifi kuma komai ta daidai ne a wajen iyayenta. Ban ji daɗi ba ko da can da aka ce za ta auri Habibu, balle yanzu da al'amari ya juya kan Kabir mutumin kirki, san bai yi sa'a mace ba wallahi." Tsaki ta ja ta juya ga Fatima wadda ke da goshe ko motsin kirki ta kasa yi, zuciya cike da fargabar abin da zai biyo baya. Muryar Ummu ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula ta ce, "Mukulli zan baki, ki je wancan sashin na can cikin gidan ki buɗe ki gyara min shi. Tun shigowa ta nasa aka kai min kayana. Amma kafin ki je ki tabbatar kin wanke kayan jikinki. Dan ni a rayuwata bana son datti." Ta ƙarashe maganar ta kafe Fatima da idanuwa. "Ranki ya daɗe, kayana guda ɗaya ne, idan na cire wannan babu wanda zan iya canjawa, sai kuma kayan gida da nake da shi." Juyowa Ummu ta yi ta dubi Maryam da ke da ƙoshi a gefe. "Ke je ki kicin ki samu Lantana. Ki ce ni na ce ta je wajen jakadiya ta ce a bata kaya irin na jikin Fati, ki kawo min yanzu." "To ranki ya daɗe." Cikin mutuntawa da girmamawa ta miƙe ta tafi aiken da Hajiya Zainab ta yi mata. Cikin mintuna kaɗan sai gata ta dawo. Ta miƙa wa Hajiya Zainab kayan ta ce, "A'a, ki bata a hannunta.
Hannu Fatima na rawa ta sa ta amci kayan, sannan Hajiya Zainab ta miƙa mata mukullin, ta miƙe da sauri ta fice. Kuka sosai Dija ma ke yi a jikin mahaifiyarta tana faɗin, "Kamar ni mama a wulaƙanta na a gaban baiwa kuma kuyanga. Baiwar ma kaskantacciya cikin sauran bayi, wallahi ba zan taɓa yadda ba sai na ɗauki fansar abin da aka yi min akan Fatima." Cikin tsananin ɓacin rai da tashin hankali Hajiya Rahina ta tura Dija ma daga jikinta, ta miƙe tana huci, ta fice daga ɗakin Hajiya Babba ta rufa mata baya. Ba su zarce ko ina ba sai sashen Hajiya Ƙarama. Ko da suka shiga, Ummu na zaune da Mama Ƙarama suna taɓa hira. Suka shigo ɗakin babu ko sallama. Daga tsaye Hajiya Rahina ta juya baya cike da rashin mutunci ta ce, "Na zo in ji ba a son wulaƙanta 'yar sunna akan shegiya ne." Murmushin ƙasaita Ummu ta yi, ta ɗago kai ta kalli Rahina sama da ƙasa, sannan ta girgiza kai ta ce, "Ban yi mamaki ba da Khadija ta shigo mana ɗaki ƙerere babu sallama, ta zuba rashin mutuncinta yadda ta ga dama, ashe gado ta yi a wajen uwarta. Shi yasa masu iya magana ke cewa barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe. Yanzu kin zo ramawa 'yar taki kenan, ko Rahina? To bismillah." Ummu ta ci gaba da karkaɗa kafarta. Hajiya Babba a fusace ta fara magana. "Haba Zainab, wannan abin da kike yi kin ɗauka abu ne mai kyau? A tunaninki bare ya fi ɗan ‘'yar uwarki kenan? Baren ma shegiya tsintacciyar mage, ke har kina da bakin wulaƙanta ɗiyar ‘'yar uwarki a gaban bayi? Wannan ba abun kunya bane a gare ki?" "Dakata min Hajiya, ke matar ɗan uwana ce, kuma dole in mutunta ki daidai iyawata, saboda haka ki riƙe bakinki, wannan abin da ya shafi ‘'yan uwantaka ne, ki riƙe matsayinki wanda Allah ya baki. Kin ji na gaya miki." Takaici ne ya lulluɓa Hajiya Rahina, jikinta har yana kyarma. Ta juyo ga Ummu tana faɗa, "Ai ni dama na san cewa ba kya ƙaunata, ba kya ƙaunar abin da ciki na ya haifa. Wa ya sani ma ko baƙin ciki kike yi da Dija ma kika kai mata wannan wulaƙancin a gaban wannan matsiyaciyar yarinya." Rahina, da alama baki san me kalmar matsiyaci take nufi ba. Rahina, matsiyaci shine wanda zai tashi ranar tashin alkiyama ba shi da komai na ɗigon lada a gurin Ubangiji. Ke baki isa ki kalli wani ki ce masa matsiyaci ba wallahi. Sannan yarki gyara na yi mata, na ɗauka ta ɗauki gyaran, ashe wuta ta je ta taso mini. To ta yi daidai kuma zan gamu da ita. Tabbas sai ne mata saitin hamma da gyaran kafireto, saboda haka ki ɓace min daga gani tun ban ɓata miki rai ba, dan ni ba sa ki bace, kin san hakan. Gyara tsayuwa Hajiya Rahina ta yi tana tafa hannu tana faɗo, "Ko me za ki ce ki ce, amma ki kiyaye min yarinya, babu ruwanki da ita." Tana ƙarasa magana ta fice tana surfa bala'i iya iya wata. Hajiya Babba ta rufa mata baya suna ta sababin bala'i. Dija ma kuwa ganin tijarar da iyayen da suka yi yasa ta samu sassaucin takaicin da take ji a zuciyarta. Duk da ta ƙudiri aniyar rama abin da aka yi mata akan Fatima ko ta halin yaya. Ɗakin ƙawayenta ta shiga, dukkansu suka bi ta da kallo, saboda duk wanda ya kalle ta babu tantama ya san ta ci kuka. Neman wajen zamanta ta yi ta zauna. Tima Dola ta ɗan kalle ta cike da tsegumi ta ce, "Haba ranki ya daɗe. Daga tafiya sai mu ji ki shiru kuma, ko dai kin fara kukan rabuwa da momi ne? Kin ga yadda kyawawan idanuwanki suka canza kala kuwa?" Takaici ne ya lulluɓa Dija ma jin abin da ƙawarta take faɗa. Shiru tai tana girgiza ƙafa minti bayan minti tana sauke kwafa daga bakinta, sannan ta juya gefenta ta riƙo hannun Tima ta fara magana cike da baƙin ciki, muryar ta dashi, "Wallahi tallahi sai na wulaƙanta yarinyar nan, sai na tabbatar da ta zama abar kwatance, sai ta yi da ta sanin shiga ramin damisa, na rantsi da Allah." Cikin rashin fahimta Tima ke kallon Dijama yayin da ilahirin 'yan ɗakin friends ɗinsu suka zuba kunnuwa don jin kanun labari. Cije leɓe Dijama ta yi, "Za ki fahimci abin da nake nufi nan gaba idan na aikata mata abin da na ƙudura a zuciyata." Matse hannun Dijama ta yi tana ɗan girgiza ta. "Haba princess, bai dace ki tsaya furta za ki ɗauki fansa akan baiwarki ba, wadda kike da ‘'yancin sawa a tsire ta ma kowa ya huta. Faɗin za ki ɗau fansa a kanta tamkar cewa ta fi ƙarfinki ne yasa kike wannan ikirarin. Ai aiwatar da abin da kike so shi kawai zaki yi, dukkan mallakin ki ce da ita da wanda ya kawo ta." Takaici ya ƙara rufe Dijama tamkar ta fashe da kuka. Babban baƙin cikin ta bai wuce tunanin abin da Fatima suka yi da Yarima ba a ɗaki da aka ce an ga sun shiga kusan awanni. Bisa alamu ta riga da ta fahimci yana son yarinya, soyayya suke maƙale suna yi kenan. Nan da nan fuskarta ta yi jazir saboda takaici da ɓacin rai. Gyara sosai Fatima ke yi a ɓangaren Hajiya Zainab wanda ya sha ƙura saboda daɗewar da ya ba a shigan shi. Ɗakuna uku ne cikin sashen.
Duk sai da ta bi kowanne ɗaki ta gyara shi gyara na musamman, ta shimfiɗa musu zannuwan gado, ta yi mopping duk inda wata ƙura take makale sai da ta fito da ita, sannan ta shiga kowanne toilet da ke cikin ɗakin ta wanke su fes-fes sannan ta fito. Har kicin sai da ta fidda duka ta wanke komai da komai sannan ta mai da shi mazauninsa. Faɗin yadda ta gyara falon Hajiya Zainab ɓata lokaci ne, duk uban ƙurar da ke ciki sai da ta share ta tas tamkar bata taɓa wanzuwa ba. Ko da ta gama aikin, can barandar bayan ɗakin Hajiya Zainab ta nema ta zauna tana mai da numfashi domin ta gaji sosai. Minti kaɗan ta tsinci kanta cikin faɗuwar gaba wanda bata san dalilin faruwa hakan ba. Har magariba ta riske ta anan, ta yi sallar magariba sannan ta rufo gidan ta fito ta nufi sashin cikin gida. Suna zaune sun idar da sallah suna zazzaune da wasu ƙannan Hajiya ƙarama waɗanda suka zo biki daga ƙasar Sudan. Ta shigo bakinta ɗauke da sallama, ta zube a ƙasa ta gaida kowa da ke ɗakin sannan ta juya inda Hajiya Zainab ke zaune tana jan carbi. Ta tsuguna haɗe da miƙa mata kiɗin ta ce cikin sanyin murya, "Na gama, ranki ya daɗe." Ɗaga mata hannu Hajiya Zainab ta yi ba tare da ta amshi makullin fa. Sai da ta shafa addu'ar da take sannan ta ce, "Yau Fatima, ki ɗauki wata daga cikin kuyangin gidan nan, ki ce na ce ku je ku dafa min abin da zan ci, don ba zan ci abincin gidan nan ba, kuma nawa nake so a dafa min na musamman." "Me za a dafa miki, ranki ya daɗe?" "Je kiki min kuskus da miyar hanta, ki je firij ɗin gidan nan, duk abin da kike buƙata akwai, ki ɗauka." Fatima ta miƙe cikin girmama umarninta ta juya, Hajiya Zainab ta dakatar da ita. "Ki ma iya girki kuwa? Kar ki je ki min shirme." Tsugunawa Fatima ta yi a inda take sannan ta ce, "Na iya, ranki ya daɗe. A kicin nake aiki a nan gida." Ɗaga mata kai ta yi haɗe da yi mata nuni da hannu da ta je ta fara aikin gabanta. Firij Fatima ta je ta buɗe ta ciri duk abin da take buƙata sannan ta juya ta nufi sashen Hajiya inda Bilkisu ke zama. Can ta tadda ita ta rakuɓe gefe ɗaya. Da sauri ta ƙaraso cikin ƙasa da murya ta ce, "Ki zo mu je wancan sashin na waccan baƙuwar, ta sa ni in yi mata girki amma ta ce mu nemi ɗan rakiya ya raka ni saboda duhu ya fara yi." Miƙewa Bilkisu ta yi tana waige-waige sannan ta yi ƙasa da murya ta yadda babu wanda zai ji ta ta ce, "Ki je, zan zo, akwai abin da nake saurare a nan, kin ji?" Ba tare da Fatima ta yi musu ba ta juya ta yi tafiyarta. Daga can cikin ɗakin Hajiya Babba, Bilkisu ta kasa kunne tana sauraron abin da suke faɗa. Idan har ta yi amfani da wannan ya kwanta da ita, to tabbas shi da wata ɗiya mace har abada. Sannan babu makawa za ta ɗauki ciki, kin ga burinmu ya cika kenan don ba zai tuna wata shegiya Fatima ba. Amma Hajiya, na ga wannan abin tamkar ruwa, bai yi kama da magani ba. Eh mana, ba za ki san amfaninsa ba sai dai jama'a ta sha komai ya faru za ki ce na baki labari. Wannan da ke ganin sa tafiyayye ne, daga can garin buzaye na sa aka kawo shi. Ga 'yar aminiya ta nan shiru a gidan miji kuma an samu biyan buƙata, yana tarawa da ita ta yi ciki, sai kuma yinda ta yi da shi. Kai Hajiya, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi, bani da kamar ki a cikin rayuwa wallahi. Burina ya kusan cika kenan, ‘yata za ta haifa wa sarki jika. Dariya suka kwashe da shi sannan Hajiya Babba ta ce, "Buɗe durowa ɗin can ki saka a ciki, gobe bayan sun gama kamu sai ta zo ta sha ta wanke fuskarta da shi, to har shi tsoronta zai dinga jima wallahi saboda tsabayin da zai dinga shayinta." Hajiya, kin tabbatar idan aka saka a durowa ɗin can babu wani abu da zai faru? "Babu, kar ki damu, babu mai shigo min ɗaki sai Bilkisu, ita ma dan na amince da yarinyar ne, don ko shiga shirgin sauran bayan gidan nan ba ta yi, kullum muna tare da ita sai yanda na yi da ita. Ita kaɗai yanzu nake bari ta shigo min ɗakina, kuma idan ta gan shi za ta ɗauka zamzam ne. Yanzu ki tashi mu je fada, an ce sarki yana neman mu. Jakadiya ta zo ta faɗi haka." "Ok, to ba matsala, ranke daɗe." Jin alaman za su fito, da sauri Bilkisu ta koma can cikin falo inda babu wanda zai yi zargin ta ji wani abu ta rakuɓe. Zuciyarta ke tsananin harbawa da sauri da sauri, tunanin yadda za ta yi take yi, take mafita ta zo mata. A falo suka tadda ita a rakuɓe ta yi shiru. Hajiya Babba ta kalle ta, ta ɗan yi murmushi ta ce, "Bilki, baki je cikin 'yan uwanki ba? Tunda babu abin da zaki ma ya kamata ki je cikin 'yan uwanki ki zauna." Cike da ladabi Bilkisu ta ƙaƙalo murmushin yaƙi ta ɗan durƙusa ta ce, "Ranki ya daɗe, ina nan, na gama gyaran falo ne saboda na ga ko ina ya ɓaci, shine na tsaya jiran ki fito ko za a yi miki wani aikin. Ko in shiga cikin ɗaki in gyara miki, don na ga kaman gidan na ya kace me da baƙi kuma ba za a rasa datti a can ɗin ba." Jim kaɗan Hajiya Babba ta yi ta ce, "Kin yi tunani, to a kakkaɓe min ɗaki kafin mu dawo, idan kin gama ki rufe min bedroom ɗin da mukulli, ki buɗe waccan durowa ɗin ki saka mukullin a ciki, sai ki je abinki, dare yayi, ki kwanta ki huta." "To ranki ya daɗe, an gama."
Wani kallo Hajiya Rahina take bin Bilkisu da shi, sannan ta rufa wa Hajiya Babba baya suka fice daga ɗakin. Kamar jira take yi ta faɗa ɗakin a guje, direct da ruwa ta buɗe ta shiga waige-waige neman abin da suka ajiye. Daga idanta sama ta yi, ta sauka idanta akan gorar Swan wanda ba shi da maraba da ruwa. Jikinta ne ya kama rawa. Tunani kala-kala ta shiga yi, sannan daga ƙarshe ta yanke shawarar canza ruwan ciki. Da sauri ta nufi bayi ta kelaye da ɗan iska, sannan ta zuba ruwa a cikin goran ta mai da shi bayan ta goggoge jikin goran da ba zai nuna alamar ta taɓa ba. Ta mai da ita muhallin ta aji. Ƙwanƙwasa ƙofar gidan ta yi da sauri. Fatima ta zo tana kici-kicin buɗewa, sanin ta san ƙila Bilkisu ce. Tana buɗe ƙofar suka ido huɗu da Yarima. Wani kallon tuhuma yake binta da shi, haɗe da mamakin abin da ya kawo ta sashin Hajiya Zainab. Wucewarta ta yi ciki, ta nufi kicin ba tare da ta ce masa komai ba. Ƙirjinta na tsananta bugawa. Ciki ya shiga yana kwalawa Hajiya Zainab kira, Ummu, yadda suke kiranta da shi kenan. Shiru ya ji, ya shiga leƙa ɗakunan, duk babu ita, babu alamarta. Mamaki ne ya kama shi, tana tsaye gaban standing gas ɗin da ke kicin ɗin tana jujjuya miyar da take kamshi ya karaɗa ko'ina. Ya zagayo ya tsaya. Wani shi'umin kallo yake binta da shi wanda rabon da ya mata irinsa tun da suka keɓe da safe. Kau da idanunta ta yi, sannan ta ci gaba da gudanar da abin da yake gabanta. Ta juya ta kashe gas ɗin, ta miƙa hannunta tana ƙoƙarin ciro kuloli, ya fusgo ta jikinsa ya riƙe ta sosai. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Dan Allah ya ka bari kawai ya zo ya gan mu fa." "To ta zo mana, baki san ni ɗan gata ba ne a wajen Ummu? Inda za ta gan mu ma ni sai na fi kowa farin ciki, ki gani ba abin da za ta ce ma idan ta gan mu." Tura baki ta tana ƙunƙuni, haɗe da ture hannunsa. "Na ji, ni dai ka bari in kwashe abincin, in ya so sai ka ce da abin da za ka ce saboda kai ya wuce." Magala kafaɗa yayi, ya sauya murya cike da shari'a ya ce, "Mm na ƙi." Dariya ta kama yi, don yadda ya maganar dole kuma ya baku dariya. Ba tare da ta ce komai ba ta shiga kwashe abincin, fuskar ta ɗauke da murmushi. Yana tsaye a gefenta ya kafe ta da mayin idanunsa. Yadda take aiki yana gefenta sai zuciyarsa take ayyana masa cewar sun dace da juna tamkar mata da miji. A ɓangarenta mamakinsa take yi yadda yake yin abubuwa tamkar ba ɗan sarauta ba. Mafi yawanci masu mulki akwai ƙasaita da jiji da kai, amma banda Yarimanta ba shi da ko ɗaya daga ciki. Sai dai idan sarautar tasa ta motsa, shi ma ba baya ba ne ba. Duk inda ta yi yana biye da ita kamar bindi, tana faman ƙyalƙyalta masa dariya. A haka suka zo falo, ya jona TV ya kunna, ya koma kujera ya zauna, ta zo ta bayansa ta durƙuso da kanta daidai kunnensa cikin raɗa ta ce, "Yaya, ni bari na barka a nan, zan wuce, idan Hajiya ta zo sai ka bata mukullinta." Limshe idanuwansa yana jin wani abu na yi masa yawo a jikinsa yadda take yi masa raɗa a kunne. Hannunsa ya kai daidai fuskarta ya shafa, sannan ya ce, "Kina nufin wai tafiya zaki kenan?" Ta buɗe baki za ta amsa masa aka ƙwanƙwasa ƙofa. Da sauri ta miƙe daga durƙusan da take yi, jikinta har rawa yake yi, tana addu'ar Allah ya sa dai ba Hajiya ba ce. Tana buɗewa suka ido huɗu da Bilkisu, ta sauke ajiyar zuciya. Kallon kallon suke yi da ita da Bilkisu. "Me kike min kallon rashin gaskiya?" Murmushi Fatima da yi mata, sannan ta kai mata duka a kafaɗa ta ce, "Ke ma yau kallon mara gaskiya kike yi min. Sannan kuma yanayin ki ya nuna kamar akwai abin da kike boyewa." Dariya suka saka duka a tare suka shiga cikin falon. Bilkisu tsayawa ta yi turus tana kallon Yarima da ya haɗe rai yana kallon TV kamar ba shi ba. Kallon Fatima ta yi da tambaya a fuskarta. Ɗage mata gira ta yi sannan ta raɗa mata a kunne. "Tunda baki zo ba, shi ya zo jiran matarsa saboda ba zai iya jimirin bari na ni kaɗai ina aiki a gurin da babu kowa ba." Ta kashe mata ido ɗaya tana dariyar ƙeta. Tawa baki Bilkisu ta yi. "Aikin ku kenan kamar cingon, kullum kuna manne da juna." Daga mata kafaɗa Fatima ta yi tana dariya ƙasa ƙasa. Miƙewa Yarima ya kalli Fatima ta gefe ya ce, "Barin je tun da kin samu ‘yar tayin hira. Dama na ɗauka Ummu tana nan ne, shi yasa na shigo." Ido ta kifta masa tana dariya ya wuce abinsa. Waje suka samu suka zauna, Bilkisu na murmushi ta ce wa Fatima, "Wato yanzu kin kuna ba kya jin tsoron hayaƙi ko? Kin manta cewa ke baiwa ce kuma kaskantacciya kamar yadda suke faɗa ko?" Dariyar takaici Fatima ta yi sannan ta fuskanci Bilkisu da kyau ta ce, "A zahiri ni baiwa ce kaskantacciya, amma a baɗini ni ce cikakkiyar ‘ya mai ‘yanci ma kuwa. Ba za su fahimci hakan ba sai nan gaba kaɗan za su fahimci hakan a lokacin da Dija ma ta koma baiwa, ni kuma na koma uwar gijiyarta."
Dariya sosai Bilkisu ke yi lokacin suka ji ƙarar za a buɗe ƙofar, da sauri suka sassaita kansu kamar ba su san juna ba. Hajiya Zainab ce hannunta ɗauke da Sadiq, da sauri Fatima ta miƙe ta amshi yara tana faɗin, "Barka da zuwa, ranki ya daɗe." Kallon yadda Fatima ta gyara gidan Hajiya Zainab ke yi tana murmushi, sannan ta nisa ta ce, "Kan ƙara jin kin kira ni da Hajiya ko kuma ranki ya daɗe, ki kira ni da yadda kowa yake kira na, Ummu." Sun koyar da kai Fatima ta yi, ta juya ta je ta kwantar da Sadiq. Minti kaɗan ta fito ta tadda Hajiya Zainab ta baje a falo. Bilkisu ta miƙe don su wuce, ta kalle su ta gefe ta ce, "Dare yayi, ba za ku iya bin hanyar nan ku kaɗai ba. Ni ma Kabiru na sa ya ɗauko mota ya kawo ni. Kuma ko da zai dawo sai an jima zai dawo, don akwai maganar da zan yi ni da shi. Yanzu dai ku samu abinci ku ci, sannan ku samu gurin da za ku kwanta zuwa da safe." Kallon kallo Bilkisu suke yi da Fatima, suna yi wa junansu murmushi, sannan Fatima ta tsuguna ta fara serving ɗin Umma abincin da ta girka mata. Wajen 11 na dare Yarima ya shigo sashen Hajiya Zainab yana sanye da jallabiya, don har ya yi shirin bacci ta kira shi akan tana son magana da shi. Suna zaune a falon take shaida masa ta ji duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe, har maganar aurensa da Fatima. Shi ne ma yasa take son magana da shi din. Ajiya zuciya ta sauke, sannan ta dube sa ta soma magana ƙasa-ƙasa don ba ta so su Fatima su jiyo abin da suke tattaunawa a kai. "A yadda na ga yarinyar tana da nutsuwa ga ibada. Sannan jikina yana bani auren ku alkhairi ne kai da ita. Amma na ji mai martaba ya ce wai sai an samu lokaci kafin a yi bikin." "Eh Ummu, haka ya ce. To ni zan yi karambani don zan same shi mai martaban mu tattauna akan a yi auren nan ƙarshen shekara, tunda yanzu muna watan 2 ne ai ko?" Daɗi ne ya lulluɓe Yarima ya shiga fara'a ya ce, "Eh Ummu, da za a yi haka ni ma da zan fi kowa farin ciki." Ta juya da kai fuskar ta a ɗaure ita ce, "Insha Allahu zan nemi mai martaba da maganar, na san zai saurare ni. Allah dai ya zaɓi abin da ya fi zama alkhairi, amma ka yi shiru da maganar, hatta ita yarinyar bana so ka sanar da ita komai." Yarima ya sunkuyar da kai, daɗi na ƙara ratsa shi a ransa ya ce, "Insha Allahu za a yi hakan. Tashi ka je, dare yayi, Allah ya ba mu alkhairi." Dan daɗi da ƙyar Yarima ke taka ƙafarsa ya fice daga falon. Washe gari da wurwuri su Bilkisu suka gyara wa Ummu gida, suka yi mata duk abin da ya kamata, sannan suka haɗa mata kayan karyawa, suka yi mata sallama suka wuce. Shirye-shirye wa kawai ake yi na kamu, har masu decoration aka kira suka yi decoration a babban filin da aka ware don yin shagalin biki. Suka sassauka kujeru da rumfuna sosai, wurin ya yi kyau ya ƙawatu gwanin ban sha'awa. Tunda Fatima ta waye gari take faɗuwar gaba, haka kawai sai ta samu kanta da shiga wani irin yanayi, don haka take maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tabbas Fatima, Allah ya isa miki. Duk wanda ya riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ba zai taɓa barin sa ya kai ƙasa ba. Masu sauraro, ku riƙe wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na gama shirya duk yadda komai zai wakana a wajen nan, ranki ya daɗe. Yadda kika zubar da hawaye akan shegiyar nan, ita ma sai ta zubar a kanki. Sai ta yi da na sanin shiga hurumin da ba nata ba, cewar Rahane da ke tsugun na gaban Dijama wadda ke faman shiri mai kwalliya za ta fara yi mata kwalliya. Murmushi Dijama ta yi ta jinjina kai alamar gamsuwa, sannan ta yi mata nuni da ta fita, ta miƙe ta fice daga ɗakin cikin azama. Shirye-shirye kawai ake yi, gida ya rikice da 'yan uwa da abokanan arziki da manyan masu kuɗi wanda ake ji da su a ƙasar nan. Su ne kawai ke shigowa gidan, ana faka motoci 'yan gaske. Fauziya, ki tabbatar kin yi abin da ya dace yadda na faɗa miki, kada a samu matsala. Don ina so in gama da ƙaramar alhakin ne kafin in koma kan babban alhakin. Duk da ita ma cikin sauƙi zan yi yadda ya dace don ba za ta gagare ni ba. Fauziya ta yi murmushi ta ce, "Insha Allahu inna zan yi, ba za a taɓa samun matsalar da Fatima za ta gane ni ba. Na sani, shi yasa ma na saka ki, ki tabbatar kin bata kuma kin yi yadda na ce miki. Da siyasa za ki komai. Kada ki yi shi ta yadda za ta iya gano akwai wani abu a ƙasa. Insha Allahu, tashi ki ji. Faiza tun ɗazun ta shirya tana jiranki. Ba ma na son ku haɗa hanya da shi saboda ka asirin mu ya tono." To fa, Fatima mai magauta da yawa. Masu sauraro, ban kwana nan sai a daga zuwa shiri na gaba. Kamin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.